Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi. Kamar da kuka sani, sunana Siyuda Ahmad, YouTube channel na mai suna KK TechTube. Alhamdulillahi, mutane da yawa sun ta korafi me yasa nake ta bidiyo ba na fitowa. So hakan yasa yau dan fara don ku gani. A ba zan cika ko da surutu ba, zan koya mana wata hanya wadda zaka iya connecting ɗin kwamfutar ka da waya. Abinda zaka fara yi shine zaka haɗa connecting ɗin wayarka na wifi na kwamfutar ka da waya kenan. Buɗe hotspot ɗinsa. Hotspot shine kana janyo saman screen ɗin wayarka, za gansa ya nuno ma haka. Sannan za ga wannan alama shine hotspot ɗinsa. To sai ka taɓa, sai ka buɗe. Mun sani idan za ka yi connecting ɗin kwamfuta ta waya, idan za ka tura abu kenan, dole muna amfani da USB cable kenan wanda za ka jona kwamfutar ka da waya, ko kuma wani lokacin mu yi amfani da Bluetooth. So amma shi Bluetooth za ga yana ba da matsala wani lokacin. Idan kana so ka tura abu daga kwamfuta zuwa waya, shine zai baka dama, amma ba za ka iya connecting ɗin shi ka tura daga waya zuwa kwamfuta ba. Sannan kuma akwai Xender, duk mun san akwai hanyoyin da za ka iya yi. To amma ita Xender, ita matsalar Xender, za ka ga idan ka abu daga Xender zuwa wayarka ko zuwa kwamfuta ka, za ga ba za ka yi marking ba. Dole idan ko da hoto ne, sai ka tura ɗaya bayan ɗaya sannan. So alhamdulillah, yau zan nuna muku wata hanya wadda za ka iya connecting ɗin wayarka da kwamfutar ka, sannan kuma ko da a ce kana da folder da yawa kana so ka tura shi a kwamfuta ko a wayar, lokaci ɗaya za ka tura ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka ku bi bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da mu, kamar yadda kuka sani, idan ka buɗe bidiyon ka kalle shi, a ƙasa za ga rubuta subscribe. To sai ku taɓa mana alaman nan domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. So na gode. Da farko a wayarka, ina gabatar muku da wata sabuwar YouTube channel mai suna Taurari Films. Taurari Films sabuwar YouTube channel ce wadda aka kirkire ta don musulmi da suke a sassan faɗin duniyan nan. Shi yasa wannan YouTube channel, kamar da kuke gani, akwai wani bawan Allah mai suna Darakta Dina Ali, shi ya buɗe YouTube channel nan, ko in ce ya bani a hannuna na buɗe wannan YouTube channel ɗin, sannan kuma nake tallata masa wannan YouTube channel ɗin. Kamar da kuke gani, suna ɗora abubuwan su ƙayatattu, nagartattu, masu kyau wanda suka shafi nishaɗantar da al'ummar musulmai. Saboda haka nake gayyata ku da ku garzaya YouTube channel ɗin mai suna Taurari Films. Bayan kun garzaya kun rubuta Taurari Films, bayan ya kawo muku kamar haka, sai ku taɓa mana alamar subscribe. Bayan kun taɓa mana alamar subscribe, za ku ga alamar ƙararrawa a gefe, sai ku taɓa mana. Bayan nan dukkan wani abu da muka ɗora za ku na ganin su a cikin wayar ku, ko in ce a screen ɗin wayar ku tun kafin kawo YouTube channel na film. Za su fara season film wanda za su na ɗorawa duk sati. Saboda haka tun yanzu ma ya kamata a ce tun kafin su fara season film ɗin, ya kamata a ce ka garzaya. Bayan ka garzaya, ka yi musu subscribing na wannan YouTube channel ɗin. Saboda haka Play Store, bayan ka shiga Play Store, za ka ɗauko application mai suna Wi-Fi FTP Saver. Bayan ka shiga ka ɗauko sa kamar yadda kuke gani, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, abinda za ka fara yi shine za ka haɗa connecting ɗin wayarka na wifi na kwamfutar ka da waya kenan. Da farko ita wayarka za ka buɗe hotspot ɗinsa. Hotspot shine kana janyo saman screen ɗin wayarka, za gansa ya nuno ma haka. Sannan za ga wannan alama shine hotspot ɗinsa. To sai ka taɓa, sai ka buɗe. Bayan ka buɗe hotspot ɗin wayarka, shi kuma a kwamfutar ka, da zarar ka kunna kwamfutar, a gefen nan a ƙasa za ga alamar service. To sai ka taɓa wajen. Kana taɓa shine zai baka dama ka connecting ɗin wireless ɗinka na kwamfutar da waya kenan. Kamar yadda kuke gani, ga sunan wayata. To abin da yasa ni a nan ya riga ya connecting saboda yana amfani da wayar. So kai idan misali baka saba ko baka connecting ɗin kwamfutar ka da wayar ka ba, nan zaka sunan wayar ka ya fito. To sai ka taba. Da zarar kuma ya tambaye ka password ɗin, ba password wani password zai tambaye ka, zai tambaye ka password ɗin kan wireless ɗin wayar ka. Shi kuma abin da zaka yi, setting ɗin wayar ka. Bayan ka shiga setting ɗin wayar ka, sai ka nemo wireless ɗin nan, wannan password ɗin na wireless ɗin. So bayan ka yi connecting ɗin wireless ɗinka na kwamfutar da waya, to sai ka je kwamfutar taka, sai ka buɗe This is PC. This PC kenan. Mafi yawanci ga mutane Suna canza sunan su, amma mafi yawanci idan zaka tura abu daga kwamfuta ko zuwa wani abu, ko zaka kalli wani abu, ko kuma abubuwan da ka ajiye, This PC ake taba, kamar yadda kuke gani gashi nan. To sai ka buɗe wajen. Bayan ka buɗe, ya nuno ma nan. Shi kuma asali a cikin application ɗin store, sai ka taba start. Kana taba start kamar yadda kuke gani, shikenan. Shi kuma a wayar, a kwamfutar taka, sai ka zo a nan daidai nan inda aka rubuta This PC ɗin nan, daidai nan sai ka taba, sai ka rubuta wannan lambobin da suka baka, server URL ɗin nan, sai ka rubuta shi a daidai nan duka. Misali, za ka rubuta FTP kamar yadda kuke gani a nan, saboda ina connecting din ko da yaushe. Da zarar ka yi connecting din sau ɗaya, to kullum za ga yana kawo ma. Da zarar ka zo, ba sai ka sha wahala ba. To kawai a nan za ka rubuta dukkan waɗannan lambobin da suka baka a nan, za ka rubuta shi a jikin kwamfutar kamar yadda kuke gani. Shine nan nawa kenan. Bayan ka rubuta wannan abun a nan, sai ka taba enter, sai ka searching ɗinsu kenan. Kamar yadda kuke gani, shaf shaf yana searching. Gashi nan dukkan wani abu da yake a wayata gashi nan ya fito a cikin nan. Kuma ba kowa bane zai iya cewa a wayar ne, zai iya cewa wani zai iya gani ma zai iya cewa a kwamfutan ne. To nan kamar yadda kuke gani, gaba ɗaya cikin wayata ne, ba tare da wani tangarɗa wani network ko tangarɗa wani abu ba. Idan kana so ka tura abu daga wayarka zuwa kwamfuta, wannan hanya ce mafi sauƙi. Yanzu misali, idan kana so ka ɗauki wata folder da take guda ɗaya a cikin nan ka ɗora a cikin kwamfuta ka, kawai kamar yadda kuke gani, kamar wannan waƙar, to zaka copy ɗinta kawai, zaka drag ɗinta, ka dropping ɗinta a jikin screen ɗin kwamfuta ka, kamar yadda muke amfani da dukkan wani abu idan za mu tura ko za mu copy ɗin shi a cikin kwamfuta. Kamar yadda kuke gani, shi kenan, za ku shaf shaf ya riga ya copy a wannan kwamfutar. Sannan misali, idan kai ma a cikin kwamfuta kana so ka sa a cikin wayar nan, zaka zo da zarar ka je ka nemo abin da kake so, kamar nan cikin kwamfutar ne, videos kenan. Bayan ka buɗe inda kake so, in ma folder ce, zaka iya ɗauko wannan folder gaba ɗaya ka dragging ɗinta, ko in ce ka dropping ɗinta a cikin wannan folder na cikin wayar kenan. Misali wannan Sys Underground ɗin nan, shi ma ka copy ɗin ka zai ka nemo folder da ka sa a cikin wayar ka. Bayan ka nemo, kamar yadda kuke gani, zan sa a jikin X Music ɗin nan, sai ka sa. Kana saki shi kenan, za ga yana copy tamkar yadda za ka yi dukkan wani copy ko tura abu a kwamfuta. So wannan hanya ce mafi sauƙi, za ka tura abu daga waya zuwa kwamfuta da wani USB ba tare ka amfani da Bluetooth ɗin kwamfuta ba. Za ga wani lokacin ma mafi yawanci ba kowace kwamfuta ba ce take zuwa da Bluetooth. Idan ma za ka amfani da Bluetooth ɗin, ba kowa ba ne ya iya connecting ɗinsa. Ko da misali mutum ya ce akwai Xender, za ga Xender ita ba ta baka dama ka kwafi abu da yawa ba. Dole ko da hoto ne, sai dai ɗaya bayan ɗaya za ka rinka tura wannan abu. So wannan hanya ce mafi sauƙi, za ka yi kwafi ko za ka ɗauko dukkan wani bidiyo da kake so ko dukkan wani abu da kake so daga kwamfuta ka zuwa waya ko daga waya zuwa kwamfuta. Sannan kuma da zarar misali bayan ka yi disconnect ɗin shi, daga baya ma kana so ƙara connecting, da ka yi the same irin abin da muka yi nan a cikin screen ɗin, ka taɓa a cikin wayar taka, ka taɓa start nan, sai ka zo ka yi connecting ɗin hotspot ɗinka da wireless ɗin. Kana zuwa daidai This PC ɗin nan, kana fara rubuta wannan lambobin, za ga ta kawo ma lambobin asalin da ka sa. Kana sa za ka sa enter ko in ce searching, kana sa za ga wayar taka ta shiga cikin kwamfuta. Saboda haka wannan ce hanya mafi sauƙi da aka connecting. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana sharing ɗin bidiyon, sannan ku yi mana liking. Nagode. Ka ɗauko.